Allah su tabbata a gare ku masu sauraro. Wannan bidiyon da muke ɗauko muku da shi, za ku gane cewa da yawa matan musulmai suna asarar sallolinsu na farilla. Ɗan uwa, daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Mu daure mu kalla bidiyon nan kuma mu saurara, domin zai amfanar da mu duniya zuwa ƙiyamanmu.
Mata da ta sa turare ta fita waje, wani namiji ya ji ƙanshin turaren, to ta tabbata, hadisi ne ingantacce, ba ta da sallah sai ta yi wankan janaba. Idan mata nawa ne yau ba su da sallah? Shi yasa kin yi taurin kai, kin zo kin kwanta kin mutu, aka laluba aka laluba, sai ga sallan ki zero, babu. To kullum sai kin fashi tare kin fita, ba abin da ya ce kai ni ba ruwana da yan tsananin nan. Baki san Allah ba, ki san fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi ya ce kin karya.
Kai, mace fada za ta tana da ciki ta ɗauki wannan lallan ta shafa a cikinta, ɗan da ike cikin cikinta, duk ƙwayar cutar da take kewa a jikinta, shi jaririn ba zai ɗauka ba. Su wani genetic disorder, ƙwayoyin cutar ciwon gado, ba ruwan ɗanki da wannan. Kaga kenan ga abin Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, ya kuma nuna mana yadda za mu yi amfani da shi, ya kuma kawo masana sun rubuta da irin fahimtar su, tunda shi wannan abin da muke magana ainihin likitanci kayan Allah ne, don umarnin Allah ne, kuma ilimtarwa ce ta Annabi sallallahu
alaihi wasallam.